Malam yake cewa qala al-mu'allif rahimahullah wa afdalu hazihi al-ummati wal umamu kulluha ba'da al-anbiya'i salawatullahi alaihim ajma'in Abu Bakarin thumma Umar thumma Uthman. Haka ne ko? Jamil. Ma'ana mafifici, afdalu hazihi al-umma, mafifici ko mafifita a cikin wannan al'umma gaba ɗaya, wal umamu kulluha, da ma al'ummomi gaba ɗayansu, ba'dal anbiya'i salawatullahi alaihim ajma'in, bayan annabawa tsira da amincin Allah su tabbata a gare su gaba ɗayansu, mafifici a cikinsu shine Abubakar. Kenan in ka ga ka fi Abubakar daraja a halittun duniya gaba ɗaya, to kai annabi. In ba haka Abubakar na gaba da kai. Bayan Abubakar sai Umar, bayan Umar sai Usman. Haka za ruwiya lana an Ibn Umar. Wannan shine abin da aka ruwaito mana daga Ibn Umar. Qala, inda Ibn Umar yake cewa kunna naqulu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurina. Mun kasance mukan faɗa, annabi kuma yana nan a tsakaninmu, sai mu ce inna khairan nasi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakarin wa Umar wa Usman. Mafifita cikin mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar, sannan Umar, sannan Usman. Wa yasma'u bi zalika annabi, annabin sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan statement ya fito a bakinmu, fala yunkiruhu, amma ba zai taɓa musun hakan ba. Kenan wannan ya ba da ikirari, ya ba da tabbaci. To wannan shine maganan da Imam al-Barbahari ya yi. Al'allama al-Fauzan, Ibn Abdullahi al-Fauzan, sai ya sharhi a wannan maganan yake cewa, ya ce afdalul qurun, a cikin ƙarni gaba ɗaya mafi daraja, mafi ɗaukaka su ne alƙarnin lazi bu'isa fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne generation ko ƙarnin da an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa. Summa allazina yalunahum, daga nan sai kuma al'ummar da ta biyo bayan wannan al'umma, generation ɗin da ya biyo bayan wannan generation ɗin. Thumma allazina yalunahum, daga nan kuma sai wanda sun ka biyo bayansu. Wa'annan wanda an ka ambata ɗin nan, hiyal qurunul mufaddala, su ne ƙarni mafiya daraja wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka su, ya daraja su sama da kowanne. To a cikin ƙurunul mufaddala ɗin kuma, wa afdalul qurunil mufaddalati, mafi girma da daraja a cikin ƙurunul mufaddala, humus sahabatu, su ne sahabbai. A cikin ƙurunul mufaddalan waɗanda suka fi daraja su ne sahabbai. Summa sahabatu ya tafadaluna, sannan su ma sahabban a tsakaninsu kuma wani ya fi wani daraja. A tsakanin su sahabban wani ya fi wani daraja. Afdaluhum Abubakar ne Siddiq. Kina tsakaninsu wanda ya fi kowa shine Abubakar ne Siddiq. Alladhi amana bir rasuli awwala ma jaa, shine wanda ya yi imani da manzan Allah farkon lokacin da manzan Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam. Wa azarahu wa dafa'a anhu, ya taimake shi ya ba shi kariya. Wa anfaqa amwalahu fi nusratihi, ya ciyar da dukiyansa a wajen taimaka masa. Wala zamahu hatta mata, ya lizimce shi har ya zuwa lokacin da ya rasu sallallahu alaihi wasallam.
Summa tawalla al-khilafata min ba'dihi, sannan bayan ya rasu sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar sai ya karɓi khilafa, ya karɓi jagoranci, ya karɓi shugabanci. Wa aqama biha a'zama qiyamin, ya tsaya tsayin daka, ya ɗabbaƙa, ya aikata, ya ba da haƙƙi, a'azama qiyamin, tsayuwa mafi girma. Ana kiran khalifancinsa khilafatu nubuwa, khalifanci irin na annabta. Wa thabbata Allahu bihi din, Allah ya tabbatar da addini da shi, aka yi amfani da shi daɗa kafa da tabbatar da addini. Ba'da an tazazzalat aqdamun nas, bayan digadigan mutane ta girgiza, ta nemi ta zame, bi wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sakamakon rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabbatahu Allahu sabatal jibal, Allah ta'ala ya tabbatar da shi tabbatarwa irin da aka kafa shi kamar yadda ake kafa dutse. Hatta sabbata bihi al'umma, shi kuma ya tabbatar da al'umma. Wa radda bihi al-murtaddin, Allah ya amfani da shi aka dawo da almurtadduna, waɗanda sun kai ridda suka bar addinin musulunci gaba ɗaya, aka yaƙi na yaƙa, waɗanda sun ka tuba sun ka tuba, aka dawo komai ya zama normal. Wal kuffara, kafirai ma sun ka dawo suka shiga musulunci. Fa waddada al-islam ba'da wafati rasulillahi, wafatir rasul sallallahu alaihi wasallam, ya daɗa gina musulunci da kafa musulunci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma tuwfiya wa dufina ma'ar rasul. Yayi ta wannan gwagwarmaya har lokacin da ya bar duniya, aka sake binne shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai ya zama fa huwa sahibuhu hayyan wa mayyitan, ya zamo abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a raye, abokinsa ma a mace. A raye sun rayu tare da shi. Duk inda ka je za ka ji an ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Abubakarin wa Umar, kharaja Rasulullah ma'a Abubakarin wa Umar. Haka ne ko? To yanzu gashi suna kwance ga Rasulullahi ma'a Abubakarin sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sahibuhu fil ghar, shine abokin manzon Allah a kogo, inda Allah ta'ala ya ce iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To na sa'ad da suke kogo tare su su biyu, iz yaqulu li sahibihi, tuna lokacin da yake gaya ma abokinsa Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, kar ka yi bakin ciki, kar ka hasala, kar ka nuna damuwa, kar ranka ya ɓaci, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa huwa afdalul umma, Abubakar ya zama shine mafifici ko a cikin al'umma. Summa yalihi Umar ibn al-Khattab, sannan bayan shi sai Umar ɗan Khattabi ya biyo baya, wanda shine saniyal khulafa, na biyu a cikin khalifofin nan. Bayan shi summa yalihi Usman, sai Usman ya biyo baya. Thumma yalihi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, daga nan sai Ali dan Abi Talib ya biyo baya. Haula'i humul khulafa'ul arba'a ar-rashiduna radiyallahu anhum wa ardahum. Wa'annan hudun su ne khulafa'ur rashidun, Allah ta'ala ya yarda da su gaba ɗaya. Summa baqiyatul asharatil mufaddalina al-mashhudina al-mashhudu lahum bil janna. Sannan bayan nan a daraja da falala sai sauran mutane goman nan da sun ka rage, waɗanda ake ce musu al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Su kuma su ne Na ɗaya, al-khulafa'ul arba'a. In ka ɗauki wa'annan guda huɗu ɗin, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Daga nan sai ka ce Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Jubair ibn Amr ibn Nufail, sai Talha ibn Ubaidullah, sai Zubair ibn al-Awwam, sai Abu Ubaida al-Amir ibn Jarrah, da kuma Abdurrahman ibn Auf. Fa ha'ula'i humul ashara al-mashhudu lahum bil janna. Wa'annan su ne guda 10 nan waɗanda tun suna raye aka musu shaida da aljanna. Shahida lahumur rasul sallallahu alaihi wa sallama bil janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya musu shaida da aljanna, ya ba su tikiti, ya ba su certificate. Fahum afdalus sahaba. A cikin sahabbai su ne mafiya daraja ta ƙololuwa, domin shi annabin ne sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Abubakarin fil janna, wa Umarun fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id ibn Jubair ibn Amir ibn Nufail fil janna, wa Abu Ubaida ibn Jarrah fil janna. Guda 10. Allahumma amin. Summa min ba'dihim, sannan bayan wa'annan ashabu ghazwati Badrin. A daraja da falala sai kuma waɗanda sun ka halarci yaƙin Badar. Summa ashabu bai'atir Ridwan, daga nan sai waɗanda suka halarci bai'atir Ridwan minal muhajirin wal ansar. Summa alladhina aslamu wa hajaru qabla al-fath. A tsari na hairaki na falala da daraja, wanda za su biyo baya su ne waɗanda sun ka musulunta sannan kuma suka yi hijira kafin a yi Fathu Makka. Afdalu min allazina aslamu wa hajaru ba'da al-fath. Ma'ana ana nufin sun fi falala, sun fi daraja, sun fi matsayi a wajen Allah sama da waɗanda su sun musulunta ne bayan an yi Fathu Makka. Fahum yatafadaluna radiyallahu an. Su sahabbai suna da fifikon daraja, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda, hasba sabiqiyatihim fil Islam. A iya gwargwadon yadda wannan ya riga wannan shiga musulunci, to gwargwadon yadda darajarsa da seniority ɗinsa yake. Kaman assumption of duty ne a wurin service. Wanda ya riga ka assumption, ko da da kwana ɗaya ne a gwamnati, ya fi ka me? Shine senior ɗinka. Wa muqamihim fil Islam, haka darajarsu yake a musulunci. Walahumul fadila al'amma allati la yablughuha ahadun, suna da wani irin daraja na gaba ɗaya wanda babu wanda ya isa ya samu wannan daraja ɗin. Wanne ne darajar? Wahiyar suhuba li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wal hijra. Babban ran ɗinsu wanda ba wani wanda zai zo ya samu kamar shi, shine wannan kasancewarsu su ne sahabbai da su kuma aka yi hijira. Don haka a tsakaninsu fal muhajiruna afdalu min al ansar. Muhajirai su kuma sun fi daraja akan lansarawa. Fa hazihi fadilatun amma li jami'ihim. Wannan ma wata irin falala ne gaba ɗaya, bi wajhil umum, nasu gaba ɗaya. La yablughuha ahadun mimman ja'a ba'dahum. Babu wanda ya isa ya kai wannan matsayi, ya taka wannan daraja daga cikin duk wanda sun ka zo a bayansu, saboda magana ta riga ta ƙare. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Summa afdalul quruni wa khairul quruni, fahum afdalul qurun wa khairul quruni radiyallahu anhum wa ardahum. Su ne mafificin ƙarni, ƙarni mafiya alheri da daraja, Allah ta'ala ya yarda da su. Dan haka ne fallazi ya ta'anu fihim, duk wanda zaka tadda yana suka, yana sukan wa'annan mutane, Aw yubghiduhum, ko yana fushi da su, kafirun billah, wannan ya kafirci, wannan ya kafirci. Li'anna Allah asna alaihim, domin Allah ya yabe su, wa madahahum, ya yabe su, wa ikhtarahum, ya zaɓe su, li suhbati nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin su zama su ne aka zaƙulo, aka tato, aka rariyo su zama sahabban manzansa sallallahu alaihi wasallam. Naka fallazi ya ta'anu fi sahabati, duk wanda zaka ga yana sukan sahabbai, aw yukaffiruhum, ko ka ji yana kafirta sahabbai, aw yatanaqqasuhum, ko ka ji yana tawaye darajansu, kafirun billahi azza wa jal, ya kafirce wa Allah mai girma da ɗaukaka, mukazzibun lillahi wa rasuli, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzan Allah, li'anna Allah ta'ala qala, domin Allah ta'ala ya ce, wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Kaga magana a ƙari. Kenan idan kana da ja, da wa kake da ja? Da Allah. Allah ya ce wasabiquna al-awwalun, wayannan gabatattu na farkon nan, minal muhajirin wal ansar, wanda suke su ne muhajirai da lansarawa, wallazina taba'uhum, da kuma waɗanda sun ka biyo bayansu, bi ihsanin, da kyautatawa da yabawa, ba da zagi da kushe ba. To radiyallahu anhu, Allah ta'ala ya yadda da su, wa radu anhu, su ma sun yadda da shi. Ubangiji ta'ala ya faɗi wannan a Tauba aya ta 100, ya sake faɗi a Fathi aya ta 18, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Tabbas Allah ya yadda da muminan nan sa'ad da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. To kai he ka zo kana ce kafirai ne, kaga kuna ja kenan da Ubangiji, yana faɗan nashi kana faɗan naka. Shi yasa ya ce duk wanda ya ɗauki wannan aƙida ko tunani kafirun billahi. Kuma wannan shine aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a qatibatan. Allah ta'ala ya datar da mu. Mala ya ce qauluhu, faɗinsu da ya ce, fa haka za ruwiya lana an Ibn Umar, haka nan aka ruwaito mana daga Abdullahi ɗan Umar, qala kunna naqulu wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama baina azhurina, mun kasance muna faɗi sa'an nan manzon Allah yana gaba gare mu, yana tsakaninmu, muna cewa inna khairan nasi ba'da rasulillahi, mafifici a cikin mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar wa Umar thumma Uthman. Amma kaunu Abubakarin wa Umaru fa hadha ijma'un. Kasancewan Abubakar da Umar su suka fi falala, wannan ijma'i ne karankatakaf, duk an yadda da wannan. Wa amma mufadalatu baina Uthman wa Ali, amma fifiko tsakanin Uthman da Ali a matsayin wane ne ya fi, fa innaha mahallu khilafin, mahalli ne na saɓani a tsakanin malamai. Wasu su kalli Uthman su ce shi ya fi akan Ali, wasu su ce a'a, Aliyu ne ya fi farala da daraja akan Uthman. Ba'aduhum yufaddilu Usmana wa ba'aduhum yufaddilu Ali radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Amma Abubakar wa Umar, amma Abubakar da Umar, fahuma afdalul umma bi ijma'il muslimin, su ne mafifita cikin wannan al'umman da ijma'in musulmi. Haza fil fadila, wannan kenan dangane da alfadila, falala da daraja. Amma fil khilafa, amma dangane da khilafa, Fala budda min hadha tartib, dole ne ka yi wannan jeren domin haka ne abin da ya faru a waƙi. Wato ka ce Abubakar, sannan ka ce Umar, sannan ka ce Usman, sannan ka ce Ali. Faman ta'ana fi khilafati wahidin min ha'ula'i fa huwa dallun. Wanda ya suka a khilafan kowanne daga cikin wayannan, to tabbas batacce ne. In kun ji ana maimaita irin wannan a babin aƙida, kamar raddi ne ma wasu waɗanda suke yin suka ɗin. Yawwa, kaga suna nan kaca-kaca, suna nan kaca-kaca. Ya ƙulu Shekul Islam fi Alwasitiyya, Shekul Islam Ibn Taymiyya yana faɗa a cikin littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya, ya ce man ana fi khilafati wahidin min haula, duk wanda ya yi suka dangane da khalifancin kowaye daga cikin wayannan, fa huwa adallu min himari ahlihi, ya fi jakin gidansa ɓacewa da taɓewa. Li'annahu mukhalifun li ijma'il muslimin, domin shi ya saba da ijma'in musulmi. Li'annal muslimina, domin musulmi gaba ɗayansu, ajma'u ala taqdimi Abi Bakrin fil khilafa, domin musulmi gaba ɗaya sun yi ijima'i wurin gabatar da Abubakar dangane da abin da ya shafi khalifanci, summa taqdimi Umara ba'dahu, sannan sai gabatar da Umar a bayansa, sannan Usmana, sannan Ali. Fallazi yuqaddimu Aliyan wa yaqulu huwa ahaqqu bil khilafati hatta min Abi Bakrin, duk wanda ke gabatar da Aliyu sannan ya ce Aliyun nan shi ya fi cancanta wajen khalifanci har ma ya fi Abubakar cancanta, wa ya ƙulu innal khilafata ba'adar rasuli sallallahu alaihi wa sallama li Ali, ya buɗi baki ya ce khalifanci ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta Aliyu ne ɗan Abi Talib, li'annahu wasiyyur rasuli, ya ce wai don Aliyun ne manzon Allah ya yi wasicin da a bashi, wa huwal khalifa, shine wasiyin rasul wa huwal khalifa. Haka suke fara ko cewa shine wasiyin manzon Allah, shine annabi ya yi wasici a bashi khalifanci, dan haka shi shine khalifa. Walakin Ababakarin was sahabata zalamuhu, sai dai Abubakar da sahabbai zaluntansa sun kai, wa akhazul khilafata minhu, sun ka ƙwace khalifancin a wurinsa. Haza ta dalilin lil umma, wannan batar da al'umma ne, wa iyazu billah. Wa mukhalifatun lin nususil waridati fi tartibi haula'il khulafa, kuma ai an saba ma hatta da nassosi waɗanda sun ka zo suka gaya mana yadda tartibin khilafan su ya kasance. Fattartibu fil khilafa mahallu ijma, ai tartibi a khilafa ɗin nan mahallin ijma'i ne, kowa ya yadda, ko akwai mai saɓani? Babu. Amma tartibu fil afdaliyya, amma tartibi wajen afdaliya, wajen daraja, baina Aliyin wa Usman, tsakanin Aliyu da Usman, fa haza mahallu khilafin, nan ne ake da khilafa. Wasu su ce Aliyu ya fi daraja, wasu su ce Usman ya fi daraja. A hakan ma wasahihu, abin da yake ingantacce shine anna Usmana afdalu, Usman shine mafifici. Ko me yasa? Li'anna sahabata, domin sahabbai gaba ɗayansu, wa fihim Aliyu, kuma a cikinsu akwai Aliyun, ikhtaruhu khalifatan li rasulillah, sun haɗu sun zaɓe shi khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikinsu akwai Aliyu. Da a ce sahabban suna da fahimtar Aliyu ya fi, da Aliyun ne suka zaɓa. Shi yasa mala ya ce ikhtaruhu khalifatan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Aliyun mawjud, kuma Aliyun na nan. Waqtiyaru sahabati li Usman dalilun ala annahu afdalu. Zaɓen da sahabbai sun kai wa Usman ɗan Abi Talib, Usman ko Ibn Abi Quhafa, sorry, Usman ibn Affan ko Zaɓen shi da sun kai dalilun ala annahu afdalu, ai hujja kenan na cewa sun gamsu shine yafi daraja. Wa yaqulu Abdurrahman ibn Auf, har ma Abdurrahman ibn Auf yake cewa ra'aytu nasa la ya'diluna bi Uthman, li Uthman ko bi Uthman, fadalla ala annahu afdal. Naga mutane ba sa karkacewa, ba sa barin Usman, kowa in ya zo Usman kawai, kowa ma Usman yake zaɓa. Wannan sai nuna cewa tabbas sahabbai ma sun yi ijma'i akan cewa Usman shine gaba. Allah ta'ala ya dace da mu. Thumma afdalun nasi ba'da haula. Sannan Imam al-Barbahari ya ci gaba yana cewa mafifici tsakanin mutane bayan wa'annan, wato Aliyun, bayan Aliyu, Talha, bayan Abubakar, Umar, Uthman ko, sai Aliyu, sai Talhatu, sai Zubairu, sai Sa'ad ibn Abi Waqas, sai Sa'id ibn Zubair, sai Abdurrahman ibn Auf, sai Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Kuma wa kulluhum yasluhu lil khilafa, dukkansu kowa ma ya cancanci ya zamo khalifa, illa iyaka a cikinsu aka zaɓi wa waɗanda sun kafi daraja. Dama wanda ya zama shugaba baya nuna cewa ai wancan na bayan da ba zaɓen ba shi in an kawo shi ba zai yi ba. Summa afdalun nasi ba'da ha'ula'i, sannan bayan wayannan mutane to waɗanda kuma suka fi daraja shine ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqarnul awwal alladhi bu'itha fihim almuhajirun alawwaluna wal ansar, ƙarni dai na farkon nan wanda a cikinsu ne ake da muhajirai da lansarawa. Wahum man sallal qiblatayn, ana nufin dai su ɗin nan wanda suka yi sallah a alƙibla biyu ko yawwa, da sun sallaci ina? Baitul Maqdis, daga baya sun sallaci me? Ka'aba. Idan yanzu kana ganin kai ka kai, to kai alƙibla nawa kake sallata, ka taɓa sallata a rayuwa ɗaya naka koma baya. Malai ce ga sharhi. Ma'ana abin da ake nufi shine afdalus sahabati ba'dal afdalus sahaba ba'dal khulafa'i thalathati, mafifita cikin sahabbai ba in ka cire wa'annan guda ukun, Abubakar da Umar da Usman, su ne baqiyatul ashara, sauran guda 10 nan almubashsharina bil janna, waɗanda an ka musu albishir da aljanna. Wahum ha'ula'i alladhina zakarahum almuallif, su ne waɗanda dai malam ya ambata. Sannan sai ya ce wa kulluhum yasluhu lil khilafa. Me yake nufi da wannan? Yana nufin ashabu shura alladhina fawwada ilaihim Umaru radiyallahu anhum ikhtiyar al khalifa min ba'dihi, ai wato ma'ana members na shura wanda Umar Allah ya ƙara masa yadda ya ɗora musu haƙƙin zaɓo khalifa a bayansa. Kowane ɗaya daga cikinsu ma ya cancanta ya zama, amma dai sai ya tara su ya ce ku je ku zaɓo khalifa, in kun ga dama ku zaɓa a cikinku. Eh? Li'anna Umara, domin shi Umar, lamma hadaratul wafatu, lokacin da wafati ya zai ke masa, ja'ala shura fi ikhtiyaril khalifa yarji'u ila ha'ula'il baqin, sai ya sanya shura, wato wannan kwamiti na shura ko su ne za su zaɓi khalifa, ya ɗora musu wannan aiki ɗin. Wa'annan sun ka zamo su ne suke da haƙƙin su zaɓo khalifa, li'anna kulla wahidin minhum yasluhu lil khilafa, domin kowane ɗaya daga ciki ya cancanci khalifanci. Faraddal amra ilaihim, sai ya ɗora musu al'amarin, su kuma faktaru Usmana, suka zaɓi Usman. Muna tare? Imam al-Barbahari da ya ce alƙarnul awwalu, mala ya ce ma'anan alƙarnul awwalu Minal qurunil mufaddala, ana nufin a tsakanin ƙarni guda ukun nan, to ƙarnin da ya fi humul qarnul ladhina bu'itha fihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi, su ne ƙarnin da aka aiko annabi a cikinsu, su ɗin kuma suka yi imani da annabin. Wal ashabu jam'u sahabi, ai dukansu dai sahabbai ne ko? To in an ce ashab ana nufin jam'i ne na sahabi. Was sahabiyu, shi sahabi kuma in an ce sahabi ana nufin mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata ala zalika, dukkan wanda ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi, wa mata ala zalika, ya kuma mutu akan wannan imanin tasa. Da haka fallazi amana bin nabi sallallahu alaihi wasallama wa lam yalqahu laysa sahabiyan, duk wanda yayi imani da annabi amma ba su zo an yi cul da cul da shi ba, to ba sahabi ba ne. Kan Najashi, kamar Najashi ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma bai zo ba sun gana da annabi har ya rasu. Innama yu'tabaru min at-tabi'in, ana ɗaukansa a matsayin tabi'i ne saboda ai yayi hulɗa da tabi'ai ya gansu. Wallazi laqiyahu wa lam yu'min bihi fa hadha laysa bi sahabi. To wanda kuma suka yi cul da cul da annabi amma kuma bai imani da annabin ba sallallahu alaihi wasallama, to wannan kwata-kwata dama ba sahabi ba ne ba. Li'annal mushrikina wal kufara, domin ai mushrikai da kafirai laqun nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa lam yu'minu bihi, ai su sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba su imani da shi ba. To ga wani wallazi laqiyahu wa amana bihi, amma wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma yi imani da shi, sun martadda, sannan daga baya sai ya ridda. Muna da wannan kes ɗin ko? To wannan batalat suhbatuhu, sobansa ta riga ta ɓaci tun da ya ridda. Idza mata ala riddati, idan ya mutu a wannan riddan. Wa amma law taba, amma yau da zai tuba, taba Allahu alaihi, Allah ya karɓi tubansa, wa raja'at suhubatuhu, suhubarsa kuma ta dawo, darajarsa ya dawo kenan. ولهذا يقول حافظ ابن حجر رحمه الله في كتابه النخبة. Wannan ne ma ya sa Hafiz Ibn Hajar, Allah ƙara masa yadda, yake faɗi a cikin littafinsa An-Nukhba fi ta'arifis sahabi, sa'ad da yake ba da ta'arifin sahabi sai ya ce mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi. Sahabi shine wanda ya sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi imani da shi, wa mata ala zalika, ya mutu a kan wannan imani din, walau takhallalat riddatun fil asahi, ko da ko ridda ta shiga tsakani, a zance mafi inganci, yani fi asahi qaulayil ulama, yana nufin a zance mafi inganci tsakanin maganganun malamai guda biyu ko kenan kaga maganan biyu ne, amma dai wannan shine yafi inganci. Ɗayan wacce take marjuhiya ce shine alƙaulu thani, annahu tabtulu suhubatuhu walau taba, wacce tace suhubarsa takan ɓaci ko da ya tuba, ma'ana ya imani da annabi sunan shi sahabi, can sai ya ridda, to ya zama kafiri, suhuba ta tafi. To yanzu sai ya tuba ya dawo ya faɗi kalmar shahada ya shiga musulunci, to yanzu ya dawo musulmi, amma ina suhuba take? Ita wannan ta riga ta yi gaba. Me dalilin kuma masu faɗan haka? Suka ce li'annar riddata tabtulul a'mal allati qablaha, domin ai ridda tana ɓata aikin da aka yi kafin ita. Amma dai al'asahu kamar yadda mallam ya faɗa kuma shine ittifaqiya ta ahlus sunna, shine Wannan suhuba ɗin wata irin daraja ce ta daban da ake bata special treatment. Therefore, idan ya dawo, to wannan suhubar ma za ta dawo. Eh? An yafe masa na kwata-kwata ne, na haka an mayar masa da rank ɗinsa. Eh? Kama a ce wani ma'aikaci ne ya yi wani laifi, sai a sallame shi, ko? Sai wani gwamnati ta zo ta dawo da shi aiki kuma ta mai da shi akan mukaminsa. A yana yin haka. Yawo. قوله القرن الأول الذي بؤس فيهم المهاجرون والأنصار، المهاجرون الأولون والأنصار، وهم من صلى القبلتين. Ma'ana yana nufin المهاجرون المقدمون في الذكر. Muhajirun dai wanda aka fara ambata alal ansar, akan lansarawa. Kullum akan fara ambato muhajirun kafin a ambaci ansar. Fadalla ala annal muhajirina afdalu. Wanda yana cewa muhajirai su suka fi daraja akan lansarawa. Bi fadlil hijra fi sabilillah, saboda su ne suke da falalan hijira fi sabilillah. Li'annahum taraku awtanahum wa amwalahum, domin sun bar gidansu, gidaddajinsu, sun bar dukiyoyinsu. Wannan babban abu ne fa. Kana tafiya ka waiga ka kalli ga gidanka nan, iya abin da ka ɗauka shine abin da zai ɗauku tun da tafiyan kafa ne. Ina dabbobi suke? An basu. Ina kayan abinci? An bashi. Duk wani abu mai nauyi an bashi. To kuɗin ma a lokacin ba fefa ba ne. Eh? Shi yasa kuɗin ma za a ɗauki wanda zai riƙu ne, saura kuma a wurin dole a binne. In wani dalili ya sa an dawo to. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan za ka samu mutum a cikin family shine kaɗai ya musulunta. Na haka kenan zai fita, zai bar baba, zai bar mama, zai bar yara da sauransu da sauransu. Wannan falala na hijira shi ya sa sun samu ƙarin daraja a kan lansarawa. Li'annahu taraku amwalahu awtanahum, sun bar garuruwansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Wallahu jalla wa ala yazkurul muhajirina qabla al-ansar. Allah mai girma ɗaukaka yana ambato mana muhajirai kafin lansarawa fi kasirin min al-ayat. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Allah sake cewa lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju fi diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun. Kaga a nan ma Allah ta'ala ya ambaci muhajirai kafin lansarawa. Har zuwa inda Allah ke cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman. Allazina tabawwa'u ad-dara, waɗanda sun ka zauni gida, ana nufin al-ansar. Fa yuqaddimu zikral muhajirina alal ansar. Kenan Allah yana gabatar da ambato muhajirai kafin lansar. Kamar yadda Allah ce laqad taballahu alan nabiyyi wal muhajirina wal ansar. Dalla ala anna al muhajirina afdalu min al ansar. Duk wayannan taqdim da ake yi na lansarawa, duk ayan da kaja zaka ji an fara gabatar da muhajirai kafin ansar, muhajirai kafin ansar. Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirina kafin wal ansar. Tabbas haƙiƙa Allah ya yafe wa annabi, ya yafe wa muhajirai, ya yafe wa lansarawa. Dalla ala annal muhajirina afdalu min al ansar. Kenan wannan ya nuna cewa muhajirai su suka fi girman daraja da girman alƙadari akan lansarawa. Wal ansaru jam'u ansariyin. Su ansar da ake faɗa jam'i ne na ansari. Su waye ansari? Wa humul mu'minuna min al-aus wal khazraj. Su ne muminai Da ƙabilan Ausu da Khazraj, wato ahlul Madina, waɗanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Bai'atul Aqaba. Wa hajara ilaihim, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira ya tafi ya je ya same su. Wa nasaruhu, sun ka taimake shi, wa azaruhu, suka ƙarfafe shi, wa awauhu, suka cuccuɓo shi gaba ɗaya, suka ce nasu ne, suka dunƙule. Awau as-sahabata, suka rungumi sahabbai ma'ahu tare da shi. Qala ta'ala fihim, Allah ta'ala ya ce dangane da wayannan mutane, ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, lallai waɗannan waɗanda tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim, waɗanda sun ka zauni gida suka zamo suna ɗauke da imani, ko? Kenan yana nufin suwa? Suna nufin lansarawa mutanen Madina. Ɗabi'ansu da halinsu yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda sun kai hijira ya zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa jin komi dangane da abin da an ka ba su. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna zaɓen wasu akan kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da su ma suna da buƙata. Kai, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Tabbas duk wanda Allah ya yi masa baƙin rowa da ke cikin zuciyansa, su ne rabautattu. Kanu fil awwali yusammauna Aus wa Khazraj. A da ana kiransu Ausu ko Khazraj. Summa lamma baya'ur rasula sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sun kai mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala nusra, cewa za su taimake shi, sammahumul ansar, sai annabi ya kira su al-ansar, ai ansarur rasul sallallahu alaihi wasallam, mataimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال المؤلف رحمه الله: ثم أفضل الناس بعد هؤلاء من صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما أو شهرا أو سنة أو أقل من ذلك أو أكثر، نترحم عليهم ونذكر فضلهم ونكف عن زللهم، ولا نذكر أحدا منهم إلا بالخير، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ذكر أصحابي فأمسكوا. Shikenan. Malai yake cewa sannan mafiya cikin mutane bayan waɗannan mutane shine waɗanda ko wanda ya sahibanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da rana ɗaya ne, ko wata ɗaya, ko shekara ɗaya, ko ma ƙasa da haka, ko sama da haka, ko da minti ɗaya ne yana karɓan kalman shahada ya rasu, shikenan ya samu suhuba. Don haka haƙƙinka kai musulmi a kansu shine na tarhamu alaihim, kullum muna daɗa nema musu rahama ne a wajen Allah. Wa nazkuru fadlahum, muna ambatan darajansu da matsayinsu. Wa nakuffu an zalalihim, muna kame bakinmu dangane da kuskurensu, saboda suna kuskure, ai ba ma'asumai ba ne. To amma kuskurensu ba shine abun faɗa ba. Ai shi ma yayi kaza, ai kaza yayi ba daidai, ai kaza, ba ruwanka da wannan, ba ruwanka da wannan. Wala nazkuru ahadan minhum illa bil khair, ba ma ambaton kowa a cikin su sai dai da alheri. Me yasa? Liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: iza zukira ashabi fa amsiku, idan kun ji ana ambatan sahabbaina, mutum yana ƙoƙarin ya faɗi wani abu mara daɗi a kai, to ku rufe bakinku, ku kame, ba ruwanku, kar ku shiga cikin wannan harka. Kaga wannan akwai bishara, akwai wata dilala da yake gwada cewa za a samu lokacin da naman sahabbai zai zama abinci a hannun mutane. To tun kan nan Tun kan sannan sai Annabi ya yi wannan umarni, fa amsiku, ku kame. Qala Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ya ce, man nataqa fi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi kalimatin fa huwa sahibu hawa. Duk wanda ka ji ya furta kalma ɗaya game da sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na suka, to wannan ɗan son zuciya ne, ka rabu da shi. To malam ya yi sharhin wannan magana, sai yake cewa as-suhbatu tatafadalu, sahabbantaka ɗin wani ya fi wani. Minha suhubatun kathiratun wa mulazamatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tawilatun aw min suhubatin qalilatin. Daga ciki akwai suhubatun kathira, wanda ya aboci manzon Allah lokaci mai yawa, wa mulazamatun, yayi mulazama, ya zauna tare da manzon Allah a har kullun suna tare sallallahu alaihi wasallam a lokaci mai tsawo, aw min suhubatin qalila, ko kuma ya lizimci manzon Allah amma suhuba din na ɗan lokaci kankani. Wani ya musulunta tare da manzon Allah amma ba su yi bai yi mulazamar manzon Allah ba. Wani kuma ya musulunta a bayan bayan shi amma kuma ya tare a gindin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin na sahiba halahu fadlu suhuba walau kana suhubatuhu qalila. Sai dai duk kowanne daga ciki, ko da suhubarka kaɗan ne, ko mun ƙanƙantanta, sunanka sahabi, kana da kuma fadlu suhuba. To da ya ce natarahamu alaihim wa nazkuru fadlahum wa nakuffu an zalalihim, za mu dinga musu nema musu rahama, za mu dinga ambatansu da alheri, mu faɗi falalansu, mu kama kai, kame baki game da kuskurensu. Ma'ana yana nufin haqquhum alaina, wannan haƙƙinsu ne a kanmu, annana nataradda anhum, za mu dinga ce radiyallahu anhum, za mu nema musu yaddan Allah. Wa natarahamu alaihim, za mu dinga nema musu rahamar Allah. Wa naqtadi bihim, za mu yi koyi da su. Wa nuthni alaihim, za mu yabe su. Wa nakuffu alsinatina an ta'ni fihim, za mu kame halcen mu dangane da suka a kansu. Aw fi ahadin minhum, ko suka kan ko da ɗaya ne a cikinsu. Aw an nakhuda fi ma jara bainahum min alfitnati wal khuruj, ko mu dinga kutsawa muna ƙoƙarin yanke hukunci da ruwaito labari da nuna wane bai kyauta ba dangane da abin da ya faru a tsakaninsu na fitina da yaƙe-yaƙe. Duk abin da za ka faɗa, ina ce karantawa kai labari ne, amma har za ka ɗauki matsaya da ya saba da abin da ya zo a Ƙur'ani. Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhum, kai ka ce to ai lokacin da aka yi kaza sai kaza yayi kaza sai wani waye yayi wane. Allah ya sauwaƙe. Li'anna kulla wahidin minhum mujtahid, domin wayannan abin da ya faru da su na fitina da yaƙe-yaƙe, kowane ɗaya daga cikinsu ijtihadi yayi. Duk matsayin da ya ɗauka a gwargwadon ijtihadi ne. To in kuwa ijtihadi ne, to fa minhum mujtahidun musibun lahu ajran. Kenan kaga a cikinsu za a samu kenan wanda ya yi ijtihadi kuma ya dace da daidai, to yana da lada biyu. Wa minhum mujtahidun akhta'a wa lahu ajrun wahid. Kenan akwai ɗaya gefen kuma wanda ya ijtihadi yayi kuskure a ijtihadin sa, kenan yana da lada ɗaya. Wal khat'u maghfurun, kuskuren kuma an yafe. To ba magana ƙare ba. ثم أيضا لهم من الأعمال الجليلة ما يكفر ما يحصل من بعضهم من الخطأ. Sannan ga su da manya-manyan ayyuka wanda duk abin da ka gano ɗin ko ka gani na kuskuren, to sun yi wasu ayyukan da zai kankare shi. Eh?
Shikenan, baka da daman ka dinga ambato wancan maganganu kana building a kai. To da ƙarshe sai ce wala nazkuru ahadan minhum illa bil khair, ba da mu ambaci kowa ba daga cikinsu sai dai da alheri, li'annahum yuriduna alhaqqa wajtahadu, domin gaskiya suke nema, shi yasa ma suka yi ijtihadi. Wa kullu man amila bi ijtihadihi, duk wanda ya aiki da ijtihadinsa, fa minhum man huwa musibun wa ya ce wa kullum minhum amila, kowa daga cikinsu ya yi aiki ne bi ijtihadihi, da ijtihadinsa. Na haka fa minhum man huwa musibun wa minhum man huwa mukhti'un maghfurun lahu. Wa kullu sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kowannensu kuma sahabbai ne na manzala sallam. Wala nadkhulu fi ma jara bainahum, dan haka ba mu da baki da za mu tsoma cikin abin da ya gudana a tsakaninsu. Ta'ammal hazihil aya, ka lura da wannan aya, wallazina ja'u min ba'dihim, da waɗanda sun ka zo daga bayansu, ya'ani ba'dal muhajirin wal ansar, bayan muhajirun da ansar, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Haka Allah ya faɗa. Kaga Allah ya rufe kes da Allah ya ambato mu mana wallazina ja'u min ba'dihim, nagari a cikinsu su ne waɗanda ya ƙuluna, suna cewa ne rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda sun ka rigaye mu da imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu, kada ka sanya wani gilli a zuciyarmu dangane da waɗanda sun kai imani. Wannan ne ma yasa يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في ذلك من أصول أهل السنة والجماعة سلامة قلوبهم وألسنتهم لصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shi ya sa ma Ibn Taymiyyah ya ce daga cikin usul na ahlus sunnati wal jama'ati shine salamatu qulubihim, zukatansu a wanke take, wa alsinatihim, da halcansu, li sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa jin komi game da su, ba sa furta komi wanda kishiyan alheri ne game da su. Alaman munafiki da ɓatacce shine wanda yake da wani daginna, yake da wani ƙulli a zuciyarsa game da sahabbi. Allah ya tsare mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله.